Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala da ƙur'an da hadis cikin bayani.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan rana ta tarihi, rana mai albarka, ranar da muka haɗu a wannan babban ɗakin taro don gabatar da lacca wacce take 'yan uwa suke shauƙi a kanta. Ban jin cewa a ƙungiyar Izala an taɓa shirya wata lacca musamman akan wannan maudu'in haka, wanda ya dace da lokacinsa. To, a wannan taro namu za mu gayyaci shugabanni da wanda za su jagoranci wannan muhazara ko kuma wannan lacca ta yanzu. Farko akwai shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda shine za mu fara gayyatarsa don ya hauro zuwa a wannan manassa. Sai wanda kuma zai jagoranci wannan lecture tamu ko kuma wannan abin nan conference da za a yi shine Dr. Ibrahim Disina, director na Sunna TV, wanda baya bukatan bayani, sananne ne a cikin duniyar sunna. Sannan kuma za mu gayyaci director na seminar na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda matsayi ne wanda da Dr. Jalo Ibrahim Jalo Jalingo yake riƙe da shi tsawon lokaci tun da aka kafa wannan kwamiti na seminar. To, ya zo ya riƙe wannan sakatare na wannan seminar tsawon lokaci. To, cikin ikon Ubangiji yanzu kuma shine director na wannan seminar ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Naga Sheikh Ibrahim Disina a baya. Sai Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai da Malam Lawan Abubakar Triumph. Lallai wannan da Musa Muhammad Dan Kwano, Sheikh Musa Muhammad Dan Kwano, lallai wannan suna nashi Mazan Ƙwarai ɗin nan, al'isma ala musamma. Wallahi sunan ya dace da aikin shi, musamman a wannan lokaci. Kun ga wannan idan zai nuna muku wani abu, mafi yawa daga cikin masu sauraro na da'awar sunna ba a san shi ba sosai. Wannan yana nuna maka cewa duk lokacin da kake da wata gudunmuwa da zaka bayar na baiwa sunna kariya, baka buƙatar sai an gabatar da kai. Saboda haka kowa mai kare sunna ne. Kun ga wannan Mazan Ƙwarai, Allah ya ƙara masa albarka da mu ga baki ɗaya. Saboda haka Ina ganin zan damƙa wannan abin magana a hannun director na seminar, wanda shine za a ji sauran abubuwa daga wurinsa. Sannan akwai abin da organizing secretary na agaji na ƙasa, Alhaji shugaban kuma ƙungiya na jihar Gombe, umarnin da ya bayar. Kun san idan ana hayaniya a wuri ko ana kai kawo, kun san abin ana ɗauka, ana buƙatar nutsuwa. Don Allah duk wanda ya zo ya yi ƙoƙari ya haura sama ya nemi wuri ya zauna. Nan gefen hannun dama akwai, ko da kan matattakalan nan ne, babu laifi a iya zama, tunda wurin yana da tsafta. Wuri ne da zai ɗauki mutane kusan 100 ina gani idan aka daure. So da haka wanda suka shigo, don Allah kar a tsaya a gaba nan don a samu nutsuwa sosai. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Da farko dai da Allah muna kiran operators na abun magana kamar su ƙara daidaita sautin da ya zamanto masu magana ba sa buƙatar sai sun ɗaga murya sosai. Abu na farko kenan. Na biyu kuma, muna gode wa Allah, yanzu ɗaya daga cikin iyayenmu kuma jagororinmu kuma ƙusoshi a wannan zaman na yau, shugaban majalisar malamai, Fadilatu Sheikh Al'allama Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah, yana nan, kuma shugaba tuni ya ba da umarni cewa zai jagoranci buɗe taron gaba ɗaya. Kuma shugaba ya ba mu directives cewa high table suna ƙasa kamar yadda aka yi a Abuja, cewa taro ne aka zo na sanarwa da ilmantarwa. To da haka kujerun da suke nan sama, duka waɗanda suke sama, shugaba da sauran 'yan tawagarsa duka suna sahun farko. Shugaba da 'yan tawagarsa suna sahun farko. National officers, tsakanin national officer, principal officers na malamai da principal officers na agaji da kuma other stakeholders na ƙungiya a matakin ƙasa suna sahu na biyu. Sannan kuma manya-manyan shugabanni da shugabannin majalisar malamai da principal officers na jihohi suna daga sahu na uku. A ragowar mutane kuma daga nan za su dinga samun wuraren zamansu. A wannan directives ne daga shugaba, kuma yanzu ga organizing secretary da kuma deputy national director suna jagorantar tsara wajen da shiryawa. To da Allah sai a yi haƙuri mai aiki based on directives. Shugaba da 'yan tawagarsa suna sahun farko, national principal officers wanda ba sa sahun farko suna sahu na biyu, other stakeholders manya na state da jagorori daga sahu na uku, ba don kuma ba saboda ko da wani abin zai tashi za a iya identifying ɗinsu cikin sauƙi. Abu na kusa da ƙarshe kafin in bawa shi shugaban majalisar malamai for formal opening kuma danka zuwa ga shi moderator na wannan zama. Wannan taro da za a yi sunansa Nadwa, ba lacca ce ba, ba kuma conference ba ne ba, symposium ne, Nadwa. Na san kuma insha Allahu wajen gabatarwar za ku ji me Nadwa take nufi, kuma ga shi yadda al'amuran za su gudana. Da haka zan miƙa abin magana ga shugaban majalisar malamai for formal opening, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Falyatafaddalu mashkurina ma'jurin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manya-manyan baƙi, manya-manyan jagorori da muke tare da su a wannan ƙa'a, a wannan hall, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Barista Saminu Jibiya, daraktan 'yan agaji, Injiniya Mustapha Sitti, da sauran shugabanni na ƙasa da na jihohi, shugaban kwamiti na seminar da team ɗinsa da yake tare da su a wannan babban aiki da ke gabanmu yanzu na gabatar da nadawa ta musamman Kuma kan abin da ya shafi maudu'i mai matuƙar muhimmanci sosai, maudu'i da za a tattauna irin hujjoji da ake da su masu ƙarfin gaske na yaƙar wata mummunar bidi'a da aka gina kan jahilci da sakarci, wato bidi'ar da su masu bidi'ar suke kiranta da bin ƙur'ani zalla. Sananniya ce gare mu a nan shekaru 40 da wani abu, tun 1981 muna kiranta bidi'ar ƙalaƙato ko bidi'an Tatsine. To duka waɗannan yan uwa muna muku maraba, muna kuma ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar mana da wannan manufa namu ko manufa tamu ta yin wannan nadawa. Saboda haka, a bisa umarnin shi shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, yanzu mun buɗe wannan nadawa insha Allahu ta'ala, wannan zama ya buɗu. Saboda haka waɗanda suke da mas'uliyar tafiyar da wannan zama, wannan nadawa, za su kama aiki yanzu. Muna roƙon Allah, kamar yadda aka fara lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi komi lafiya, a gama lafiya, alhalin muna nan salimuna ghanimuna, masu samun biyan buƙata. Wannan bakar bidi'a ta ƙara dushewa gaban masu hankali, a ƙara fahimtar wannan sakarci da wannan ilhadi da wannan majmu'a mutamarrida wato ta kawo mana cikin wannan al'umma tamu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, yau muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wacce ba a wannan rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ga watan Rabi'ul Awwal, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan Satumba, kalandar Girigori na 2025. Maraba da kowa da kowa, ga mu yau a ɗakin taro na Jama'atu Nasril Islam, amma masu taron Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna ce ta ƙasa, ɓangaren kula da harkokin horarwa da bita, bisa jagorancin ɗan uwa shehin malami Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Abu Tariq, inda muka gayyato wasu daga cikin mazaje. Wani abu mamaki shine duka waɗanda za su gabatar da wannan lacca babu wanda Izala bata girme shi ba, domin malaminmu na farko ta gefe na can, Malam Musa Muhammad Dan Kwano, shi kama an haife shi a shekara ta 1990 ne, 1990, a garin Jahun a jihar Jigawa. Ya yi digirinsa na farko da na biyu duka Jami'ar Bayero da ke Kano, sannan a halin yanzu yana neman digiri na uku. Jarumin saurayi ne wanda yake ba da gudunmawa sosai, kuma shine shugaban kwamitin ilimi da tattara bayanai Na Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo a can markazinsa da ke Imam Bukhari a Rijiyar Zaki, Kano. Na biyu kuma ta hannuna na ɗayan dama, domin na fatan dukkan ku kasance a dama na, Shehi Malami Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Shi kuwa an haife shi a shekara ta yau mutum sara'ir, a shekara ta 1982, 1982. Malam ya yi digirinsa na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina, na biyu a wata jami'a a ƙasar Sudan. Ba zan tsawaita ba, ko ba komai ba, duka wannan taron yana ƙarƙashin ofishinsa ne a matakin ƙasa cikin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sannan idan na sake dubawa ta ɗaya hannun daman nawa, shi kan na faɗa muku shekarunsa, za ku san dattijo ne sai sosai, shehi malami Dr. Lawal Abubakar Shu'aib Bacirawa Gwale. Waɗannan su ne sunayensa na farko, amma yanzu karantarwar da yake yi a masallacin Izala da ke Triumph, sai zamto cewa an san shi da Triumph. Shi ɗin shi ne mai ɗan shekaru. An haife shi a shekara ta 1979, 1979. Sai kuma shehin malami Malam Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai. Shi kuma an haife shi a shekara ta 1984 a garin Jos. Ya yi digirinsa na farko a BUK, hakan nan masters ɗinsa yanzu yake yi a jami'ar nan da ke Kano a mai suna Northwest University. Limamin masallaci ne na Imam Muslim, mai taken Imam Muslim, a unguwar Ɗorayi da ke cikin birnin Kano. Idan kuka duba, tsoho a cikinsu shine ɗan shekara 1979, wanda a wannan shekara aka ƙaddamar da Izala kenan ko? Ni ne kawai na girme su da shekara ɗaya. Saboda haka laccar yau ta matasa ne, kuma zancen zancen yau ne. Shi yasa mai yiwa aka zuba mu matasa don ya zamto cewa karan bana maganin zoman bana. Bayan Allah, abin da za mu tattauna a kansa yau, taken abin hatsarin aƙidar 'yan tatsi ne tsakanin al'ummar musulman Najeriya. Wannan social media za ka iya cewa ita ta ƙara kururuta wannan zance, saboda duk abin da ka faɗa yanzu nan zai iya isa ko ina. Kuma dama duniya ce na ka zo da abin da ba a saba ba, hankali ya fi tafiya zuwa gare shi, khalif tu'raf. Amma mu a gurinmu almajirai, wannan abun ba abin da ya ƙara mana in ban da ƙara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ashabu sunan Ibn Majah da Tirmidhi suka rawaita daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah ya ce a Hausance: yushaku an yaq'uda ar-rajulu ala arikatihi yaqulu hasbuna kitabullah. Manzon Allah ce an yi kusa a samu wani wanda kawai zai zauna akan karagarsa. Ku dubi wanda yake irin wannan magana, ya ce mu littafin Allah kaɗai ya ishe mu, abinda muka same shi halal a littafin Allah mu ce halal ne, abinda muka same shi haram a littafin Allah mu ce haram ne.
A wata ruwaya ta wannan hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saurara, duk abin da Allah ya haramta, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, Allah ma ya haramta shi. Duk abin da manzon Allah ya halarta, Allah ma ya halarta shi. Ku saurara, an bani Alƙur'ani, tare da Alƙur'ani aka bani wani abu makamancinsa. Ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun sai mu ce mun ƙara jin daɗi da gaskata zancen manzon Allah, don gashi manzon Allah ya faɗa, gashi kuma muna ganin abun yana faruwa. Na san ba ni kuka zo ku ji ba, kun zo ku saurari waɗannan malamai ne. Za mu tattauna a tsarin nadawa, tambayoyi ne zan baza su zuwa ga waɗannan malamai, wanda insha Allah gaba-gaba za mu ji yanda abin zai kaya. Bari in fara da tambayar malami na farko, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin samina, amma a yanzu mai amsa tambaya yake. Malam mai alkyabba, zan so ka fara mana wato ɗauraya tare da fito mana idan aka ce Alƙur'aniyun, wai kan menene ake nufi da wannan kalma? Mu ne mun san 'yan tatsi ne su ne namu ko 'yan ƙalaƙato. Kuma malam, ina so in dai ba a Najeriya aka fara samun su ba, ko a tarihi an taɓa samun wani abu kamar haka? Tunda an ce kullum tarihi yana maimaita kansa ne.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙur'aniyun ko kuma ƙur'aniyun larabci ne wanda da Hausa yake nufin ƙungiyar 'yan tatsini wayanda suka shahara da sunan ƙalaƙato, duba da yanayin mugunyar aƙidarsu da kuma irin yanayin tarihinsu da kuma yadda sifarsu ta gudana. Wata ƙungiya ce karkatacciya cikin batattun ƙungiyoyi na bida'a. A cikin bid'o'in ma tana ɗaya daga cikin ƙazaman bid'o'i, wacce ta ginu akan da'awa da ikirari cewa Alƙur'ani shi kaɗai za a sa a gaba wajen bautawa Allah subhanahu wata'ala, tare da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar musunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa cewa wani abu wanda za a yi amfani da shi a addini bayan Alƙur'ani mai girma, tare kuma da cin zarafi da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma izgili ga magabatan da suka rawaito maganganun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan a takaicen takaicewa su ne Alƙur'aniyun, wayanda suna da dogon tarihi a duniyar da da kuma duniyar yanzu. Duk inda suka samu asali, ƙungiya ce ƙazama kuma karkatacciya kuma ta bida'a. Na.
To ai na tambaye ka wata tambaya, Malam Abubakar, in ce ko da ka ɗan taɓo mana, shin an taɓa samun irin wannan ƙungiya a tarihin baya?
To a kamar yadda muka sani, hadisi ya tabbata a cikin Musnad da kuma Sunan al-Arba'a illa Nasa'i, hadisin wannan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yake cewa: "Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira." Wanda duk ya rayu zai ga abubuwa da yawa sun sha bamban. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata karkatacciyar ƙungiya, musulunci ne kawai.
To amma ƙarshe-ƙarshen lokacin sahabbai an fara samun waɗansu mutane masu wata ƙazamar fahimta da suke ganin cewa idan da za a mai da hankali akan Alƙur'ani kawai za a iya bautawa Allah shi kaɗai, wanda a Imran ibn Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Ibn Abdulbarr ya rawaito da Imam Muslim da wasunsu, a cewa ya kirawo ɗaya daga cikinsu ya gurfanar da shi cewa da za a wakilta ka ka koma Ƙur'ani za ka iya samun kaza da kaza. Ya kawo masa wasu dogayen bayanai. To wannan ya nuna cewa wannan ƙazamar ƙungiyar ta samo asali ne daga wasu karkatattun mutane na farko waɗanda suke da burin karkatar da mutane daga tafarkin da Annabi sallallahu alaihi ya bar sahabbansa. Take sahabban suka zabura suka tsawatar. To daga nan kuma sai tarihin wani abu mai kama da haka ɗif ya ɗauki. To sai kuma a cikin tsakiyar ƙarni na 19, lokacin da mulkin mallaka ya yi ƙamari a ƙasar Indiya, to sannan ne aka fara samun waɗansu mutane wanda asali ma akwai ta cewa a tarihinsu tukunna ma ba a yi la'akari da su a matsayin cikakkun musulmai masu bin Allah ba, kafin a zo magana kuma wato da za su zama jagorori na addini da za a iya bin su, tun daga kan wani Ahmad Khan zuwa ga wanda ya koyi da shi Abdallah Chakralawi. So sannan kuma daga baya suka dinga sawa kansu sunaye iri daban-daban, sukan zaɓi sunan da zai dace da san ransu don su ƙawata wannan karkacewar tasu, har izuwa lokacin 1900 da ƙarshe-ƙarshen 1970, lokacin da wani mutum ya bayyana a Najeriya wanda ake kiransa Malam Muhammadu Marwa a ƙasar Kano, wanda asalinsa ya zo daga Kamaru ne. Aka kore shi, amma aka amfani da siyasa ya sake dawowa a ƙarshe-ƙarshen 1981, lokacin da aka kashe masa ɗa ana kiransa Tijjani Kal'ana, sakamakon ya tafi neman mata a Waza Head a Sabon Garin Kano kusa da asibitin Zana. To lokacin da aka kashe shi saboda sun yi rigima akan wata karuwa, to sai fushinsa ya tashi ya fara sawa ana gayyato mutane ana musu tambayoyi. To dama ya tabbaza wannan aƙida ta cewa ba wani abu da za a yi amfani da shi sai Alƙur'ani, kuma shi bai san Alƙur'anin ba, mabiyansa ba san Alƙur'anin ba. To daga nan kuma sai suka fara kisa, suka kashe wani mutum a Abbatuwa, suka kuma fara kashe duk wanda ya zo ya ƙalubalance su. Kafin nan kuma daga baya to sai kuma ya fara da cizguna wa mutanen da suke kusa da su. A wata rana ta Alhamis ko kuma Laraba, kamar da tarihi ya nuna, suka zo suka tare mutane a masallacin Juma'a. To daga nan kuma yaƙi ya tashi, suka yi wa mutane ta'addanci, wanda a ƙarshen yaƙin Allah ya ba wa hukuma ta Najeriya a lokacin mulkin Alhaji Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, lokacin Alhaji Marigayi Abubakar Rimi yana gwamna a Kano, aka kashe shi, gwamnati ta kashe shi. To bayan kashe shi an ci gaba da samun masu burbushin ita wannan bakar mugunyar aƙidar, wanda a tsawon kusan za mu iya cewa a sama da shekara 30 sai dai a ɗan ji ɗuriyarta da ɗan ƙararta saboda ƙarancin abubuwa na kafofin sadarwa da social media. To kuma yanzu tun daga shekara ta 2020 zuwa 22 da uku, bayan zuwan TikTok, sai kuma aka fara jin amo na waɗansu mutane wanda dama sun jima suna yaɗa ita wannan aƙida, amma ba su samu wani waje da za a iya jin su ba sai sakamakon zuwan social media. To wannan a taƙaice an ji tarihin su tun daga farko da kuma inda suka tuƙe zuwa yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma.
Su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.